Ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mutane labarin Annabi Ibrahim a cikin wannan Alqur'ani. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara kenan, wa qaumihi, da mutanen baban nasa, ya ce da su: ma ta'budun, me kuke bautatawa kuma haka? Qalu, sai suka ce: na'budu asnaman, muna bautar gumaka ne. Fa nadhallu laha akifin, kuma muna tabbatuwa akan bautarsu. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su: hal yasma'unakum idh tad'un? Idan kuka kira wasu suna ji ne? Shin wayannan gumakan suna jin ku idan kuka yi musu magana? Ko in kuka roƙe su akan su biya muku wata buƙata suna ji? Aw yanfa'unakum, ko suna amfana muku wani abu? Aw yadurrun, ko suna iya cutar da ku wani abu? Mana yayi musu magana ta hankali yanda ya kamata su tuno, shin wayannan gumakan suna amfana musu wani abu ne, ko suna ije musu wani cutarwa, ko idan sun yi magana suna jin su? Wace amsa suka bashi? Amsar da suka bashi, suka ce: a'a, ko ɗaya, in mun yi magana ba sa ji, kuma ba sa amfana mana komai, kuma ba sa iya ije mana wata cuta. Kawai dalilin da isa muke bautar su, qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alu, suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Kawai wannan shine dalilin su. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Saboda haka mun tarar da iyayenmu ne akan wani addini, saboda haka mu iyayenmu muke kwaikwayo. To a nan idan mutum ya taso ya ga mahaifinsa ko iyayensa suna aikata wani abu, ai na farko abin da zai fara tambayar kansa shine, iyayensa ne suka halicce shi? Ba iyayensa ne suka halicce shi ba. Iyayensa sun zama sanadiyar zuwansa duniya ne, amma Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala kadai ake bautata ma, ba a bautar iyaye, ba a bautar kowa sai Allah. Saboda haka idan ka taso ka ga abin da iyayenka suke yi ɗin nan ya saba da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, to ba dalili ne da zaka bi iyayenka akan wannan ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya akan yi wa iyayensa biyayya, amma wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce idan suka sanya ka akan kai shirka, ka bautata wa wani Allah ba Allah ba, Allah ya ce fala tuti'huma, kar kai musu da'a, kar kai musu biyayya. Saboda haka me ya kamata ka yi? Sai kai iya bakin ƙoƙarinka ka ga cewa iyayenka su ma sun dawo kan hanya, sun dawo kan shari'a. Ka san hanyoyi na dabara, na hikima da za ka lallaba su, ka nuna musu shari'a, ka nuna musu tafarki wanda yake madaidaici. Kar ka kafirta su ka ce ai ku kafirai ne. Kar ka muzanta su, kar ka yi musu rashin kunya. A'a, suna da daraja akan ka, dole ka lallaba su, dole ka yi musu da'a, ka yi musu biyayya. Saboda haka sai ka san hanyoyin da ya kamata ka bi ka dawo da su kan tafarki madaidaici. Saboda haka wannan ita ce amsar da suka ba Annabi Ibrahim. Kawai inna wajadna aba'ana, mun samu iyayenmu ne, kazalika yaf'alun, su ma suna bautata musu, shikenan kawai mu ma sai muka dora. Qala, sai Annabi Ibrahim yake da su: afara'aytum ma kuntum ta'budun? Yanzu shin ba kwa ganin abin da kuke bautatawa, antum, da ku, wa aba'ukum, da ku da iyayen naku, al'aqdamun, na baya? Ba ku tsaya kun yi tintintini akan abin da kuke bautata ma da ku da iyayen naku ba ne? Abin da baya amfana muku komai, abin da baya ije muku wani cuta na komai, abin da idan kuka yi magana baya ji, abin da ba zai iya kawo wa kansa ma ɗauki ba. Ya kamata ku tsaya ku yi tunani akan abin da kuke bautata ma da ku da iyayen naku. A can cikin Suratu Al'an'am, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kisar Annabi Ibrahim, ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Allah ya ce mun nuna wa Annabi Ibrahim abubuwan da Allah ya halitta na ban mamaki a sama. Mun yi masa haka ne, mun sanya masa tunani don ya kasance daga cikin masu imani wanda suka yi yaƙini akwai Allah. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Annabi Ibrahim shi bai yadda da bautar gumaka ba, amma kuma a lokacin ya rasa wannan Allah zai bautata ma. Saboda haka da dare yayi sai ya ga taurari sun fito. Yana ganin taurari ga sunan sun fito furjik, sun yi kyau, sai ya ce to ni ina jin wannan ne Allah nawa, su zan tsaya ina bautata ma. Saboda shi bai gamsu da itatuwan da mutanensa suke bautatawa ba. Itace ne suka sassaka da hannunsu, suka yi shi kamar mutum, ya zama butun butumi, kuma suke bautata masa. Shi yana ganin a cikin wannan akwai rashin hankali gaskiya. Saboda haka gwara tauraro, yana ganin sa ai a sama yake, kuma sannan gashi yana da haske, ko ma dai ba komai dai yafi wannan itacen da suka sassaka.
Saboda tauraro yana fitowa, taurari suna fitowa, sai ya ce qala hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Ana nan ana nan, taurari sai suka ɓace. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Lokacin da taurari suka ɓace, ya ce kai, ya ce ni bana son ubangiji wanda yake ɓacewa. Ubangiji in ya ɓace kuma, lokacin da buƙata ta zo in zan kira shi, ya za kenan? Shikenan sai ya saki taurari. Allah ya ce falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Lokacin da wata kuma ya fito, ya gan shi gashi ne ya fi taurari haske, ya fi taurari girma, sai ya ce to wannan shine Allah nawa, shi zan riƙa bautata masa. Duk a lokacin Allah bai shiryatar da shi ya zuwa ya gane bautar Allah ɗaya ba. Saboda haka ya riki tauraro, wata ya zama shine abin bautarsa. Lokacin da wata ya ɓata, sai yake cewa lallai idan ubangiji na bai shiryatar da ni ba, zan kasance cikin ɓatattu. Saboda haka wata ma ya ɓata. Ana nan sai rana ta fito. Falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Lokacin da rana ta fito ya ce a wannan shine Allah nawa, ai wannan ma yafi girma, yafi wata girma, yafi tauraro girma, saboda haka wannan ranar zan bautata ma. Falamma afalat, lokacin da ita ma kanta ranar ta gushe, dare ya zo kenan, rana ta gushe. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku. Yace ya ku mutane, lalle ni na barranta ga abin da kuke bautata ma, ba zan bautata ma kowa ba. Inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa. Yace ni na fuskantar da fuskata gaba da wanda ya kagi sammai da ƙasai. Saboda haka na karkata zuwa ga dukkanin wani addini sai addinin Allah. Wa ma ana minal mushrikin, ni ba ni daga cikin mushrikai masu yin shirka. Saboda haka a wannan lokacin kuma sai mutanensa suka rinka jayayya da shi. Allah ce wa hajjahu qaum, mutanensa suka rinka jayayya da shi. Qala, ya ce da su atuhajjuni fillahi wa qad hada, yanzu za ku rinka jayayya da ni akan lamarin Allah, alhalin ni Allah ya shiryatar da ni, Allah ya ganar da ni cewa ga ubangijin da zan bauta ma shine Allah da ya halicci sama ya halicci ƙasa, ku rinka jayayya da ni? Yace wala akhafu ma tushrikuna bihi, bazan tsoraci gumakanku da kuke bautata ma ba. Yace ta yaya zan tsoraci gumakanku, ku ba ku jin tsoron kun yi shirka ga Allah subhanahu wataala? Saboda haka annabi Ibrahim haka lamarinsa ya kasance. Farko ya riki tauraro, tauraro da ya gushe ya riki wata abin bauta, wata ya gushe ya riki rana, a ƙarshe kawai ya sallama wa Allah subhanahu wataala. To bayan ya samu imani, ya samu shiriya, idan aka tashi za a tafi wajen bautar gumaka, babansa ya ɗauke shi za a tafi wajen bautar gumaka, sai ya musu ƙarya ya ce shi ba shi da lafiya, shi ciwon ƙafa yake. Faqala inni saqim, sai ya ce ai ni saqimun ne, ni mai ciwon ƙafa ne, ni ba zan iya zuwa ba. Saboda haka wata ran sun dawo daga wajen bautar tasu, sai ya je ya samu baban nasa, sai ke cewa ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ya babana, ya je ne babansa nasiha kenan, daga shi sai shi, ya ce ya babana, me yasa kake bautatawa abin da baya ji kuma abin da baya gani, abin da ba zai iya amfana maka komai ba? Gunkin nan ku kuka sassaƙa fa da hannunku, baya ji, baya magana, baya kawo muku wani amfani. Idan wata masifa ta zo ba zai iya ɗauke wa kansa komai ba. Idan wata masifa ta tunkare ku ba zai iya ɗauke muku ita ba. Yace ya babana, me yasa kuke bautata masa? Sai ce ya babana, lallai inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ni wani ilimi ya zo muni, mana shari'a ta zo muni. Fattabi'ni, kabini, ahdika siratan sawiya, zan shiryatar da kai tafarki madaidaici. Yace ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bautata ma shaytan. Wannan bautar gumakan da kuke duka sharrin shaytan ne, shaytan ne kawai ya zo ya ƙawata muku ku rinka bautar gumaka. Yace kar ku bautata wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaytan fa mai saban Allah ne. Yace ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani, ina jin tsoron kada azaba ta shafe ka game da Allah, ina jin tsoron kada Allah ya kama ka da azabarsa. Fatakuna lishaitani waliya, ka kasance abokin shaidan a cikin wutar jahannama. Haka yayi wa babansa wasiya. A ƙarshe da Allah bai so baban nasa da shari'a ba, me ya ce da shi? Baban nasa ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu shin allolin namu kake kyamata? Kai ba za ka bautata wa allolin namu ba ko? Har wani wa'azi kake mana? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim kyamatar allolin nawa kake yi? Sai ce da shi wallahi la in lam tantahi, in baka daina kyamatar allolina ba, la arjumannaka, sai na jefe ka.
Yace da shi kuma wahajurni maliyan, ka ƙaurace mini ma, ka banni kawai, ka tafi ka banni. Saboda haka shi ba zai karɓi shiriyar tasa ba. Ya yi masa wa'azi, ya ce kawai ya ƙaurace, ya rabu da shi, in dai har ba zai bautar gumaka ba. Qala, Annabi Ibrahim duk da haka bai samu damuwa a zuciyarsa ba, ya ce salamun alai, aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara a wajen ubangijina. Innahu kana bi hafiyan, lalle ni Ubangiji mai jin addu'a ce a gare ni. Mana zan roƙa maka Allah ya dawo da kai kan shiriya. To kaga irin yadda ƴaƴa na gari suke wa iyayensu. Saboda haka ya kirawo shi da tattausan harshe, ya nuna masa abin da yake kansa kuskure ne. Ya kirawo shi, ya nuna masa cewa abin da yake bautata ma ɗin nan baya ji fa, baya gani, ba zai iya wadatar da shi komai ba. A ƙarshe da baban nasa ya ƙi shiriya, ai ba fushi ya ƙyale shi ba, a sai ya tabbatar masa da aminci. Ya ce ya babana, to aminci ya tabbata a gare ka, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ci gaba da yi maka addu'a. Kaga ashe kenan duk lokacin da kaga iyayenka suna kan wata hanya wacce take ba daidai ba, idan kai ƙoƙari, kai nasiha, kai nasiha, ba su ji ba, to sai ka dage kuma da addu'a akan Allah ya shiryatar da su. Kai ta bin hanyoyin da za su bi domin su samu shirya ga Allah subhanahu wataala. To haka ɗa na gari yake ga iyayensa. Duk irin yadda iyayen mutum suke, kai kana ganin kana kan shirya, su ba kan shirya suke ba, to lallai suna da wata sultana akan ka, iyayenka ne. Dole ne kai musu da'a, dole ne kai musu biyayya, dole ne kuma ka yi ƙoƙari da hanyoyin da zaka nema musu shiriya a gurin Allah, ka nema musu shiriya. Annabi Ibrahim kenan. Wannan shine nasihar da yayi wa babansa. A can cikin Suratul Anbiya'i, Allah kuma ya kawo mana irin nasihar da yayi wa mutanensa. Ya tara mutanensa gaba ɗaya ma ya musu nasiha. A ƙarshe da ya ga cewa ba za su karɓa ba, sai ya ƙaurace musu. Za mu ci gaba da a kissar zuwa gobe. An nuna mana cewa lokaci yayi, dole a nan za mu dakata insha Allah. Amma zuwa gobe za mu ɗora game da kissar Annabi Ibrahim don mu ji yadda ta kaya tsakaninsa da mutanensa, da kuma har yadda Allah subhanahu wataala ya yi masa ni'ima, ya bashi ‘'ya'ya guda biyu, Annabi Ishaq da yani da Annabi Ismail. Duka za mu ji yadda Allah subhanahu wataala ya masa wannan ni'ima din. A nan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wataala ka ba mu ladansa, wanda kuma muka kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.